Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Mun ɗau tsawon lokaci ba mu kawo muku bidiyo ba, amma mun yi alkawari cewa za mu saki illolin shan miyagun ƙwayoyi. To sai yau Allah ya ba mu daman yin wannan taɓa wannan maudu'i. Na farko dai muna so mu tattauna ne akan me yasa matasa suke yawan shiga harkan shan ƙwaya. Na biyu, menene yake jawo har matasa su fara shan ƙwayan da har suke kasa bari? Na uku, wasu illoli ne ƙwaya yake jawowa ɗan adam, musamman ma da yake kashe masa rayuwa? Daga cikin dalilan da yake sa matashi ya fara shan ƙwaya shine akwai abokanai. Ta wannan fannin kuma ya zama dole ne ga iyaye su lura da wani irin abokanai ne ‘ya'yansu suke hulɗa da su. Saboda idan ka raba cikin kashi 100, kashi 60 gaba ɗaya idan ka lura abokanai ne suke sawa har matashi ya fara shaye-shaye. Daga baya kuma ya zo ya riƙa a ciki, shi ma kuma ya jawo wasu su shiga ciki. Na biyu kuma akwai pressure, idan damuwa ya yi wa mutum yawa, maimakon ya wallafa komai ga Allah, ya yi addu'a, ya yi ta istighfari har damuwansa ya kau, sai ya je ya fara shan wasu abubuwa da za su ɗauke mar damuwa na ɗan wani taƙaitaccen lokaci, wadda idan abin ya sauka damuwan da za ta taso ta fi ma na da. Daga cikin illolin da ƙwaya take jawo wa halittar mutum shine, na farko za ta fara taɓa ƙwaƙwalwarka, za ta mayar da kai abin da shi ne kana ganin ba shi ba ne, abin da ba shi ba ne kana ganin shi ne. Na biyu, tana taɓa lungs na mutum, wato huhu, tana taɓa huhunka, za ta rina shi ta yadda wannan ba ma sai na yi bayani ba, na san duk waɗanda suke harkan sun san me yake jawowa huhunsu. Na uku, yana taɓa hanta. Na huɗu kuma yana taɓa kidney, wato ƙoda. Waɗanda abubuwa huɗun nan a jikinka duk wanda ya lalace a cikinsu babu yadda za a yi ka rayu. A lokacin da ta taɓa ƙwaƙwalwarka har tana da tasirin da za ta kashe maka zuciya. Zai yi wuya ka ga matashi yana roƙo, a cikin biyu to sai dai ya kasance ɗaya ne, ko dai abin ya zama masa dole yana buƙatar wannan abun a wannan lokacin, ko kuma ɗan ƙwaya ne. Sai ka ga ya zo ya kashe zuciya, wani ma ƙanin shi za ka ga ya je yana roƙa, ka ba shi ₦150, kuma idan ka ba shi ba abin da zai amfane shi zai je yi ba, sai dai ko in yana jin yunwa. Idan ba yunwa ba ne to zai je ne ya siya ƙwayan ya sha. Mene ne amfanin kana matashi mai jini a jika ka je kana roƙon na ƙasa da kai, ka kashe zuciyarka, wadda da a ce kana lafiya za ka iya zuwa ka siya abubuwa, ka yi ayyuka da ka ga dama, ka siya abubuwan da ranka yake so yadda ka ga dama? Mene ne amfanin haka? Ka tsaya ko da na wani lokaci kaɗan ne ka tuna ya rayuwarka take, ya take tafiya, mene ne a gabanka, mene ne ka cimma a rayuwarka. Da za mu lura da irin illar da ƙwaya take jawo mana a wannan ƙasan, da za mu kamanta ta ne da yadda ta'addanci yake kawo mana matsala a cikin ƙasar nan. Saboda idan ka lura da ta'addancin ƙasar nan, jigon abin da yake tafiyar da ta'addancin ƙwaya ne. Matasan nan da ake ba su bindiga da makamai su je su yi abin da aka umarce su ko kuma abin da suka ga dama, ana tallafa musu da ƙwaya. Musamman kuɗin siyan ƙwayan ma daban ake raba musu ake ba su. Saboda idan sun sha yana cire su a cikin tunaninsu, abin da yake gabansu shi suke gani daidai ko da abin ba daidai ba ne. Yana kashe al'umma, yana kashe al'umma sosai. Saboda matashi ɗaya idan ya fara sha zai iya jawo abokanai uku zuwa huɗu, waɗanda idan da su biyar ko huɗun nan mutane ne na kirki za su iya su yi karatu yadda ya kamata. Da ba ƙaramin amfanan al'umma za su yi ba, ba a san me za su zama ba. Amma daga zarar sun fara sha, sai dai kullum a cikin shan kawai.
A je a yi wa 'yan mata fyaɗe, a je a yi sata da sauransu. Duka matsalolin da muke ciki a yanzu na wannan zamani, tushensa ƙwaya ne. Za ka ga mashayi idan ya yi haka ya rasa yadda zai ya samu kuɗi ya sha ƙwayan, kuma abin ya riga da ya matse shi, dole zai je ya sata. Dole zai iya cire makami ya yi arresting na mutum, ya karɓi wayan shi ko kuma wani abinsa ya je amfani da shi. To kaga kenan yadda ake yaƙan ta'addanci a wannan ƙasan da jihohinmu, haka za a yaƙi shan ƙwaya. A tsaya tsayin daka a yaƙi shan ƙwaya. Idan ba haka ba, babu yadda za a yi ta'addanci ya ragu idan dai ana shan ƙwaya. Saboda jahilci shi yake kawo ta'addanci, shan ƙwaya yana kawo jahilci. Muna kira ga shuwagabanninmu da su tashi su tsaya wurin yaƙan miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar nan, kamar yadda ake yaƙan ta'addanci. Domin idan ba a gyara al'ummar ba, idan Allah ya kai ka gaba ka samu wani matsayi, kana da daman gyara al'ummar, ba ka tsaya ka gyara ba, abin zai iya juyowa kanka. Ko da baka gani a nan ba, za ka iya gani a can, za ka gani a ƙwaryarka. Tabbas ba za ka sha a banza ba, saboda Allah ya san da matsalolin kafin nan ya ɗauki mulkin ya baka, ko kuma ma kai ne ka je ka nema aka baka, ka yi wa mutane alkawari cewa za ka gyara. To ka sani, idan baka gyara ba, idan baka dakatar da al'amuran da suke tafiya mara kyau ba, Allah zai tambaye ka a kai. Tabbas Allah zai tambaye ka ya ka tafiyar da al'amuranka a lokacin da kake mulki, sai ka san amsan da za ka ba shi. Sannan daga ƙarshe, insha Allahu, a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku yadda za a yi a dakatar da shan ƙwaya. Misali, idan kai ka fara sha, ka yi nisa a ciki, ko kuma kai sabon shiga ne, akwai matakai da za ka bi na wurin cewa ka rage da kaɗan kaɗan, ka zo ka dakatar da sha har ka rabu da shan shi, har ka fara ƙyaman shi, insha Allahu. Matasa, a tsaya a yi tunani, a yi lissafi yadda ya dace, a yi rayuwa yadda ya dace, kada ka cuci kanka. Rayuwan gaba ɗaya bai fi shekaru 20 ne za ka more a cikin duka rayuwar taka ba idan ka yi ta mai kyau ma. Balle kuma ka zo ka yi shekaru 5, 6 zuwa 10 kana shan ƙwaya a ciki, wadda baka san ma ina kake ba, me amfaninsa?